A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa wasu ƙungiyoyin kare fararen hula na ƙasa da ƙasa sun buƙaci hukumomin Najeriya da su ɗauki ƙwararren matakan kare tsaron mata da yara, musamman ɗalibai a ƙasar.
Ba yadda za a yi a ce 'yan bindiga za su shiga gari su ɗebi mutum fiye da 200, kuma yawancinsu yara ƙanana da 'yan mata, wanda mun sani cewa irin wannan mutane sun kama su suna cutar da su, suna lalata da su, suna cin zarafinsu.
Muna nan tafe da shirin yanayi da muhalli. Haka kuma za mu kawo muku karatun Alkur'ani mai girma albarkacin watan Ramadan. To amma duk kafin waɗannan sai mun fara da labaran duniya tukunna.
Jama'a, assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniya. Rundunar sojan Isra'ila ta bayar da rahoton cewa ta gudanar da wani samame ta ƙasa da hare-hare ta sama a yankin tsakiya da kudancin zirin Gaza. Rundunar tsaron Isra'ila ta ce hare-haren sun hada da kai samame a birnin Khan Yunus, inda aka lalata makaman kai hari da roka. Sai dai kuma sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya faɗa a ranar Laraba cewa dole ne Isra'ila ta ba da muhimmanci ga kyautata rayuwar Falasɗinawa fararen hula a yaƙin da take yi da Hamas a Gaza. Ya shaida manema labarai bayan wani taro ta kafar intanet da ya yi da takwarorinsa na ƙasa da ƙasa cewa muna sa ido ga gwamnatin Isra'ila da ta tabbatar da cewa wannan shine akan gaba, kare fararen hula da kuma baiwa mutane taimakon da suke buƙata. A yau Alhamis tawagar asusun ba da lamuni ta duniya IMF ta fara nazari kan shirin lamunin Pakistan na yanzu, yayin da ƙasar da ke da ƙarancin kuɗi ke neman ƙarin kuɗaɗe don magance ƙalubalen tattalin arzikinta. Nazarin na kwanaki 4 zai yanke shawarar ko za a biya kuɗin na ƙarshe a ƙarƙashin kunshin ceto na dala biliyan 3 na IMF wanda Islamabad ta samu a bara don kaucewa gaza biyan basussukan da ake binta. Wata sanarwa da gwamnatin Pakistan ta fitar bayan buɗe taron ta ce ministan kuɗi Muhammad Aurangzeb da Nathan Porter, shugaban hukumar IMF a Pakistan, ke jagorantar tawagogin a taron. Wani wakilin VOA yana cikin sama da Amurka 200 da gwamnatin Rasha ta kakaba takunkumi a yau Alhamis. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Rasha ta sanar a yau Alhamis cewa ta kakabawa Jeff Seldin takunkumi, wanda ke aiko da rahoto kan harkokin tsaron ƙasa a VOA. Seldin yana cikin 'yan jaridu da dama da suka hada da wasu daga gidan jaridun The Washington Post da kuma The New York Times da za a saka a cikin wannan takunkumi na baya-bayan nan da aka kakaba wa 'yan ƙasa Amurka. Gaba ɗaya, Amurkawa 227 ne aka saka a cikin wannan zagaye na takunkumi kan abin da gwamnatin Rasha ta ce ayyukan nuna adawa da Rasha. Sanarwar na zuwa ne kwana guda a fara zaɓen shugaban ƙasa a Rasha, da kusan shugaban Rasha Vladimir Putin na da tabbacin samun nasara. Ma'aikatar tsaron ƙasar Rasha ta faɗa yau Alhamis cewa ta lalata jirage marasa matuƙa na Ukraine guda 15 da makamai masu linzami takwas, yayin da jami'ai a wani yanki na Rasha da ke kan iyaka da Ukraine suka ce wani mutum ya mutu, wasu da dama kuma sun jikata sakamakon harin wani jirgi mara matuki na Ukraine. Vyacheslav Gladkov, gwamnan yankin Belgorod, ya ce bayanan farko sun nuna wani mutum da ke cikin mota ya mutu a harin, yayin da wasu da dama suka jikata. Ma'aikatar tsaron Rasha ta ce ta tsaye da jirage marasa matuƙa 12 a yankin Belgorod da wasu uku a yankin Kursk da ke yammacin Rasha. A Ukraine ma, gwamnan yankin gabashin Kharkiv, Oleh Synehubov, ya ba da rahoton harin makami mai linzami na Rasha da aka yi a yankin. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a nan birnin Washington DC. A yau Alhamis gwamnatin ƙasar Sin ta ce amincewar da Majalisar Wakilan Amurka ta yi da wani ƙudurin doka da zai tilasta manhajar TikTok yanke hudda da mamallakin kamfanin na ƙasar Sin ko kuma haramta shi a Amurka kamar wani tunani ne irin na barayin daji 'yan fashi. Manhajar da ke wallafa gajerun bidiyo ta samu karɓuwa sosai a duniya, amma mallakarta da babban kamfanin fasaha na ƙasar Sin ByteDance ke yi da kuma zargin leƙen asiri da yake yi wa jam'iyyar Communist mai mulkin ta Beijing ya ƙara haifar da damuwa a manyan biranen yammacin duniya. A ranar Laraba, Majalisar Wakilan Amurka ta amince da wani ƙudurin doka da gagarumin rinjaye da zai tilastawa TikTok ya janye jarinsa daga kamfanin da ya mallake shi ko kuma ya fuskanci haramta shi a Amurka gaba ɗaya.
Sai dai har yanzu Majalisar Dattawan Amurka bata amince da ƙudurin ba, inda ake sa ran zai fuskanci gwaji mai tsanani kafin ya zama doka. 'Yan adawar ƙasar Haiti da ƙungiyoyin fararen hula na can suna gudanar da tattaunawa mai zafi kan waɗanda za su wakilce su a majalisar gwamnatin riƙon ƙwarya da mulkin ƙasar Haiti mai fama da tashe-tashen hankali. An sanar da shawarar ne a ranar Litinin da ta wuce bayan wani taro na sa'o'i 7 da shugabannin ƙasashen Caribbean da ƙungiyoyin adawar Haiti da ƙungiyoyin fararen hula da wakilan mazauna ƙasashen waje a Kingston, babban birnin ƙasar Jamaica. 'Yan Haiti sun halarci taron ta kafar bidiyo, sun kasa tafiya saboda rufe filin jirgin saman Port Au Prince na ƙasa da ƙasa. A ƙarƙashin shirin, mutane shida da ke wakiltar ƙawancen siyasa daban-daban na Haiti za su kasance a majalisar mulkin riƙon ƙwarya, tare da na bakwai daga kamfanoni masu zaman kansu. Mutane bakwan za su zama mambobi masu kaɗa ƙuri'a. A yau Alhamis, tsohon Firayim Ministan Thailand Thaksin Shinawatra ya isa birnin Chiang Mai da ke arewacin ƙasar a wani jirgin sama a karan farko tun bayan da ya tsere daga ƙasar bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a shekarar 2006. Fitaccen attajirin nan da ya yi ƙaurin suna a fagen siyasar ƙasar Thailand tsawon shekaru 20, inda iyalansa ke goyon bayan jam'iyyar Pheu Thai ta lashe kusan dukkan zaɓukan gama gari da a yanzu take kan mulki. A cikin watan Agustan da ya wuce, ya yi wata dawowa ta ban mamaki daga shekaru 15 na gudun hijira da ya yi da kansa don gujewa gidan yari saboda zargin aikata ba daidai ba a mulki. Bayan watanni 6 kacal a asibitin gidan yari, an yi wa Thaksin afuwa a watan Fabrairun da ya wuce, duk da cewa bai kwana ko ɗaya a gidan yari ba, saboda hukuncin da sarki ya yanke masa zuwa shekara 1 daga 8.
Muhammad Hafiz Baballe kenan aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. To yanzu kuma sai ɓangaren rahotanninmu. A Najeriya, wasu ƙungiyoyin rajin kare fararen hula sun yi kira ga gwamnatin Najeriya da ta gaggauta ɗaukar matakan ceto ɗaruruwan ɗaliban nan da 'yan bindiga suka sace a wurare daban-daban a cikin makon nan a ƙasar, tare kuma da ɗaukar tsauraran matakan samar da tsaro ga mata da yara, musamman ɗalibai a faɗin ƙasar. Wakilin mu a Abuja, Hassan Maina Kaina, na ɗauke da ƙarin bayani.
Kungiyar da ke rajin kare fararen hula yayin rikici, wato Civilian in Conflict ko kuma Civic a taƙaice, mai hedkwata a birnin Washington DC. Tana martani ne bisa sace 'yan makaranta kusan 300 da kuma sace karin wasu ɗalibai 15 a jihar Kaduna a makon jiya. Ta nemi mahukuntan Najeriya su sake lale wurin ɗaukar ƙarin matakai na tsare ɗalibai daga sassace su da ake yi. Civic ta ce satar ɗalibai ba kawai ya yi karo da tsarin haƙƙin yara na samun kyakkyawan yanayin koyo ba, amma ya ma ci karo da 'yancin yara na samun ilimi da tsaron fararen hula a yankin. Wakiliyar ƙungiyar ta Civic a Najeriya, Saratu Joshua Pindar, ta min karin bayani.
Kungiya na Center for Civilians in Conflict ta sake kira ga to gwamnatin Najeriya da kuma jami'ai na tsaro su ɗauki mataki wadda zai ga cewa yaran nan wanda aka sace sun dawo cikin koshin lafiya, sa'annan kuma duk waɗanda suka aikata wannan miyagu doka ta kama su, sa'annan kuma ta kuma hukunta su domin wannan aiki da suka aikata bisa ga wato shirin dokoki masu kare yancin jama'a ko local, wato kenan national da kuma international human rights. Yana kuma da amfani ɗauki kowace irin mataki domin a kare irin wayannan abubuwa daga faruwa a nan gaba.
Tun da farko dai ita ma ƙungiyar Amnesty International ta nuna ɓacin ranta akan satar ƙananan yara, kamar yadda shugaban ofishin Amnesty a Najeriya, Isa Sanusi, ke mun karin bayani.
Ba yadda za a yi a ce 'yan bindiga za su shiga gari su ɗebi mutum fiye da 200, kuma yawancinsu yara ƙanana da 'yan mata, wanda mun sani cewa irin wannan mutane in sun kama su suna cutar da su, suna lalata da su, suna cin zarafinsu. Saboda haka dole ne, haƙƙi ne akan hukuma ta tabbatar da cewa yaran nan ba su shiga wani hali ba, ba a ci musu mutunci ba, ba a ci zarafinsu ba, ba a yi lalata da su ko an musu fyaɗe ba, a tabbatar da cewa an dawo da su cikin lafiya.
Masanin tsaro Wing Commander Musa Isa Salman na ganin wannan kira na Civic ya zo kan gaba.
Shi kuma kiran nan idan aka bi shi, domin haƙƙi ne wanda yake rataya a hannun a wuyan gwamnatin Najeriya na kare wato citizens ɗinta farar hula. Wato kira ne wanda daman ba sai ma an yi shi ba, gwamnati ya kamata ta san da wannan, ya kamata ta yi duka abin da za ta iya yi wurin kare haƙƙin farar hula, musamman a wannan lokacin da ake magana na yara. Wannan ƙalubale ne, gwamnati ya kamata ta saurari wannan kiran.
Amma a ɓangaren jami'an tsaro, hedikwatar sojan Najeriya ta ce dama irin wannan ƙalubale ba wani sabon abu ba ne a lamari irin na yaƙi.
As in every war, there are complexities, and ours is no exception.
Manjo General Edward Buba na hedikwatar tsaron Najeriya kenan ke bayani ɗazu-ɗazun nan a nan Abuja, inda ke cewar a lamari na yaƙi dama akwai sarƙaƙiya irin wannan, kuma namu ba daban yake ba. Kwanan nan an yi ta samun ƙalubalen satar mutane a shiyoyin arewa maso gabashin Najeriya, arewa maso yamma da kuma arewa ta tsakiyar Najeriya. Waɗannan bayin Allah wasu 'yan daba ne suka sassace su, da ya kamata a kira su da 'yan ta'adda ba wai 'yan bindiga daɗi ba. Suna riƙe da waɗannan mutane ne da suka sassace da zalunci. Duk da hakan ba wani sabon al'amari ba ne al'amari irin na yaƙi. Ina tabbatar maku cewar ba za mu huta ba har sai mun kuɓutar da waɗannan mutane da aka sassace.
I assure you that we will not rest until these hostages are returned.
Kalaman Manjo General Edward Buba ne da kwatar tsaron Najeriya kenan. Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka, daga Abuja, Nigeria.
To madalla, a gaida Hassan Maina Kaina. Yanzu kuma sai shirinmu na gaba, wato yanayi da muhalli.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barka da sake kasancewa da shirin yanayi da muhalli daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka. Yau cikin shirin yanayi da muhalli za mu taɓo batun ƙalubalolin wajen samar da dokokin da za su ƙarfafa ɗaukan matakan magance matsalolin samar da makamashi mai tsafta. Sai kuma ƙalubalen da ake fuskanta a ɓangaren ƙirƙira a nahiyar Afirka da kuma irin rawar da matasa za su iya yi domin kawo sauyi a wannan fannin. Sunana Aisha Mu'azu. Watan Maris dai wata ne da aka keɓe ta baki ɗaya don karrama mata da suke gwagwarmaya a fannoni da dama na rayuwa domin ganin an ƙarfafa baiwa mata dama a dama da su. Yau ma shirin yanayi zai ɗora akan tattaunawa a game da matsalolin da ke tattare da batun samar da makamashin girki mai tsafta, la'akari da alƙaluman matan da ke girki da makamashi mara tsafta wanda ya zarta kaso 85% a nahiyar Afirka. Shugabar ƙungiyar Arewa Women for Climate Change Initiative a WIFCA, Alawiya Baba Musa, wacce a makon jiya muka tattauna da ita, ta ce rashin mata a wurin samar da dokoki na daga cikin matsalolin da ke kan gaba wajen kawo nakasu a wannan fannin. Akwai bambance-bambance tsakanin matsaloli ko kuma in ce kalubaloli da mata suke fuskanta a Najeriya da ƙasashen matan da kike ba su horo su suke fuskanta, kuma abin da zai yi wa Najeriya aiki zai musu aiki su ma?
Gaskiya kin ga yanzu kamar yadda na gaya miki, muna kamar kusan wata na huɗu kenan da fara shi horarwar. To koyaushe duk lokacin da zani duk tambayoyin da nake musu, sai ki ga kamar 'yan gida ɗaya ne da mu da su. Duka matsalar iri ɗaya ce. Abin da yake bambantawa kawai mu mun fi su yawa. To in aka tashi fitar da kiyasi, in muna fitar da kiyasi, yawan mutanen da suke fama da matsalar mu namu yana fin nasu. Amma duk matsalar iri ɗaya ce, kuma makamashi duk iri ɗaya muke amfani da shi, kuma hatta yadda matsin rayuwa ya sa aka ƙara tafiya wani makamashin mafi muni fiye da itace da gawayi, su ma ya faru da yana faruwa ma a yanzu haka. To duk matsalar kullum duk iri ɗaya ce a tsakaninmu. To shi sa muke ta ƙoƙari, sai nake ba su shawara wadda nake ganin ita in muka yi amfani da ita za mu iya kawo ci gaba wurin magance ita matsalar da ta taso, ko in ce matsalar da ta daɗe da tasowa.
A Najeriya akwai hukumomi da dama, misali waɗanda suke bibiyar lamuran makamashi mai tsafta ko kuma kare muhalli.
Daga matsalolin sare-sare na bishiyoyi da dai makamantansu da kuma makamashi na girki ɗin da muke magana a kai. Akwai waɗanda kuke haɗaka da su ko kuma waɗanda kuke musayar bayanai da su ta yadda za su fahimci halin da ake ciki, ko kuma ku fahimci wasu matakai suke ƙoƙarin ɗauka domin shawo kan matsalolin samar da makamashin girki mai tsafta?
Eh, akwai, amma babu yawa. Dalilin da yasa shi ne za ki ga ɗazuma magana da muke yi kenan, su ma matsalar da suke fama kenan ko a maganar policy.
Dokoki.
Kamar dokoki, kinga da masu sa dokar da masu zartar da dokar mafiya yawan su maza ne. Shi kuma girki da masu yin shi da masu dafa shi da masu ba da shi mafiya yawan su mata ne.
Haka.
To shi sa sai ki ga matsalar akwai ta, amma babu, ba a mai da hankali, ba a bata kulawar da ya kamata a bata. Kowace ƙungiya in ta fito ita za ki ga mukan sha bamban, sai dai mu haɗu a wasu ƙudurorin na magance matsalar sauyin yanayi, amma in aka zo matsalar shi makamashi kuma specifically na girkin, za ki iya samun makamashi amma na haska gidaje, na masana'antu, na waye, kowa yana aiki, saboda kin ga ai a can kuɗi yake. Amma kina so ko maganar makamashi na girki a gida, sai ki ga kamar mu kaɗai ɗin ne muke yin wannan.
Haka.
Mukan samu ƙungiyoyi, amma kuma abin da ya fi daɗi shine in kuma kika fito da matsalar kika faɗe ta, akan saurare ki kuma akan yarda da ke cewa eh, gaskiya akwai ta, kawai dai ba a san cewa ta ta'azzara ta kai haka, kuma ba a san cewa duk da ta ta'azzara, tun da dai akan dafa abincin a ci kawai a ga an ƙoshi, ba a san cewa yana tattare da wata matsala da za ta iya taɓa muhalli, lafiya da sauran abubuwa na rayuwa ba.
Wannan kenan. Ana ta ɓangaren kuma, Malama Binta Mustapha, jakadiyar Majalisar Sauyin Yanayi a Najeriya da Nijar, ta yi bayani a game da mahimmancin fasahar kirkira a fannin magance matsalolin sauyin yanayi da kuma gudunmawar da matasa za su iya bayarwa a wannan fannin.
Gaskiya kan babu bambanci sosai tsakanin Najeriya da Nijar inda an zo harkan ya shafi dumaman yanayi. Tunda yanzu ikon Allah muna watan azumi, yau Laraba, duk inda kuka duba kowa zai ce maka ma'aunin Celsius wajen 40 a Abuja, in kuka kai ma wajen Zinder ko ne babu bambanci, wajen ma'aunin Celsius 42, 41 ne. Kenan kawai wannan ba almara ba ne ba in aka zo bisa kan harkar dumaman na yanayi.
To,
Wajen sati 2 da suka wuce an ɗan yi ruwa, mutane suna mamaki ya za ce an yi ruwa a cikin watan February.
Fabrairu.
Yawwa, duka wayannan abubuwan wanda ke mana shaida cewa da gaske abubuwan da Majalisar Ɗinkin Duniya da ta shafi harkar climate change ba tatsuniya ba ne ba.
To bari mu yi magana akan irin ayyukan da kike aiwatarwa, mu fara da Najeriya.
To, ni dai kam a Najeriya ina ƙoƙarin in janyo hankulan matasa bisa kan harkan da suka shafi kimiyya da fasaha. Yanzu matasa gani suke kamar duk abin da ta shafi kimiyya da fasaha sai kawai digital ne ko kuma kwamfuta. Amma kam research ta gwada cewa science, climate change is the most important matsala da muke fuskanta a wannan zamani na 21st century. Kenan wa'annan kirkire da suke yi ya kamata yanzu a yi ƙoƙari kamar yadda ake yi a wasu ƙasashe da suka ci gaba. Kuma matasan su fara nema mana mafita da ta shafi harkar dumaman na yanayi.
To kin yi sara a kan gaba batun kirkire-kirkire. Za ki ga a ƙasashen yamma za ka ga an ce an kirkiro wata na'ura da idan mutane suka wuce yana samar da makamashi, ko kuma gida ne da aka ce Tesla ya kirkiro wanda yana iya jure mahaukaciyar guguwar tornado da dai sauransu. Menene yake jawo mana cikas mu a ƙasashen nahiyar Afirka?
Ni dai a wannan tambayar da kike min, wallahi tana daidai, Malam Bahaushe, faɗuwa ta zo daidai da zama. Yau kwana 3 kenan da muka kammala ziyarar da wasu 'yan Amurka suka kawo mana a nan Abuja. Ni ce jagoran wannan ziyarar.
Haka.
Mata ne daga Silicon Valley, San Francisco. Duk wannan maganan da ake, in aka zo ƙarshen, in aka zo Kirkire-kirkire, San Francisco ita ce ƙarshe, Elon Musk duk su ne a can, Microsoft, Google. Wato cikin amfanan da aka samu a wannan ziyarar da suka kawo mana shine in Allah ya insha Allah wannan shekara mu ma za mu yi ƙoƙari su 'yan makarantunmu, ko secondary ne ko primary ko jami'a ce, daidai ƙarfin gwargwadon abubuwan da suka fara kirkira da ta shafi harkar dumaman yanayi, su kai ta wannan COP 29 da za a yi a Azerbaijan, Baku. To bambancin katire da mu, akwai wanda muke ce mentor da janyo hankulansu. Mu kuma kawai kullum kamar harkar da ta shafi kirkira.